So da yawa mutane sukan kira ni su man godiya bisa ga abubuwa in mace ta zo ta ce ga abin da ke damunta, mijinta ya juya mata baya. Idan na ba ta shawara kuma na haɗa mata ɗan abin da ya dace ta je ta yi amfani da shi, wata ma in Allah da za ka ga ta kira ni, wata ma har kyauta takan yi ma. Satin gama akwai wadda ta kira ni ta zo ta mun kyauta, ta mun godiya, mai gidanta ya dawo daga Saudiyya, na haɗa mata kaya ta ji daɗin su sosai kuma ya mata kyauta wadda ma ba ta yi tunani ba.
Amma Malama Sadiya ta taɓa aure?
Eh, na taɓa aure.
To wai wasu na cewa me yasa ku da kuke gyara aure amma wai kamar kuna ƙin ku zauna ku a gidan auren?
A'a, wannan kuma ai abun daga Allah ne. Sunana Sadiya Lawal Mai Allah.
Wace ce Sadiya Lawan Mai Allah?
Sadiya Lawal Mai Allah tana zaune a garin Zamfara. Tana kasuwancinta na harkar magungunan kayan mata. Saboda yanayin mace-macen aure da ake fama da shi yanzu, muna ba mata shawara da su tashi tsaye da kula da haƙƙoƙin mazansu gurin gyaran jiki, tsafta da kuma kyautata ma mazajensu. Kayan mata kamar ana ɗaukar su kamar ba kayan mata ba, kamar ba su da amfani. Kuma gaskiya suna da amfani ga mace sosai ma. Mace in za ta tsare kayan matan nan da tsafta da biyayya da maigidanta, insha Allahu za a samu ragowar wasu abubuwa da ke faruwa a gidan mazaje. To da yawa wasu suna ɗaukar wa'innan abun kamar shirme, kuma ba shirme ba ne, maganar gaskiya. Suna da amfani game da wurin aure. Suna yi ma mata amfani sosai ma.
Kamar wanne da wanne ne mata suka fi nema a wajenki?
Kamar?
Magungunan da mata suka fi nema a wajenki.
Eh, gaskiya mafi yawanci yanzu ɓangaren mata, ka ga mafi yawanci sanyi infection yana damun mata sosai. To gaskiya muna samun complain wurin mata, kuma wani zubin matan wasu rashin tsafta ne da rashin kulawa da sakaci ke kawo wa'innan abubuwan. Mace in za ta dinga tsaftace jikinta da muhallinta da gurin zamanta, to in Allah ya yarda za a samu ragewar wannan infection ɗin. Mace kuma ta san irin inda za ta tsugunna ko da ba gidanta ba ne, guri mai tsafta mai kyau, sannan gidanta in tana tsaftace shi, to in Allah ya yarda za a samu ragowar abubuwa.
Amma Malama Sadiya ta taɓa aure?
Eh, na taɓa aure.
Akwai ƙaruwa?
Eh, ina da 'ya'ya gaskiya.
Yanzu akwai auren ko kuma yanzu?
A'a, yanzu babu shi gaskiya.
Wai wasu na cewa me yasa ku da kuke gyara aure amma wai kamar kuna ƙin ku zauna ku a gidan auren?
A'a, wannan kuma ai abun daga Allah ne. Wata ko me take gyara, tana gyara jikinta, tana tsafta, tana abubuwa. Idan Allah ya ƙara aurenta, duk wannan abun ba zai sa ta zauna ba ko ta tsaya. Wani zubin kuma ai ka ga mutuwan mazaje ne ke fito da kai daga gidan mijinka. Wasu kuma gaskiya har da rashin kula da rashin gyaran. Mafi yawanci mace tana ji tana gani ba za ta iya gyaran jikinta ba. Namiji kuma idan ya je ya samu waje, to nan ake samun matsala. Wani ma ya fi jin daɗin wajen bisa ga gidan shi. Amma mace idan za ta tsaya ta jajirce ta gyara gidanta, ta gyara jikinta, ta dinga tsafta da su turare ɗin nan da me, to in Allah ya yarda za a samu ragowar wasu abubuwa.
Yanzu kina da shirin yin aure?
Sosai kuwa insha Allahu.
Iya mata kike ba magani ko har da su ma maza?
A'a, akwai na maza. Su ma mazan akwai waɗanda ke zuwa suna maka complain na rashin ƙarfi ko kuma rashin kasawa ga iyalansu. To su ma gaskiya mukan taimaka musu da abubuwa. Wani zai ji daɗi har ya haɗa ka da wani, don ta sanadiyyan na mazan nan gaskiya an haɗa ni da mutane daban-daban waɗanda ina zaune zan ji an kira ni a waya, wane ne ya bani number ki, maganin nan da ya siya hannunki ya 'yan min na sha na ji daɗin shi. Don haka ni ma ina so, ina gari kaza, don Allah ina so a turo mani.
To wai a wannan sana'a taku wane ƙalubale kika fuskanta?
To gaskiya ƙalubalen da na taɓa fuskanta a kan sana'ata bai fi so ɗaya ba. Gaskiya akwai matar da muka haɗa harƙalla da ita a Maiduguri cikin lokacin damuna ne. Ta sa ni na fita ana ruwa da komai.
Na je na haɗa mata kaya, zuwa na wahala ta na tura mata. Ƙarshe dai matan nan naira bata bani a cikin kayan nan.
Me yake nufi da harƙalla?
Harƙalla shine kasuwanci, haɗa business.
Eh, wato kun haɗa cinikayya saboda kawai wani ya ɗauka ko an yi wani magu-magu ne ko abun nan.
A'a. Haɗin business shine harƙalla.
To nasarorin da kika cimma fa?
To nasarori alhamdulillah. Wannan sana'a ta ba mu ci, ta ba mu sha, ta ba mu sutura, kuma ta rufa mana asiri, ta ba mu muhalli. Alhamdulillah. Ba za mu ce komai ba sai dai godiya daga Allah. Kullum muna cikin gode ma Allah.
Yanzu aƙalla kamar aure nawa ne suka gyaru ta silarki?
To gaskiya ba zan iya lissafa maka ba, saboda sau da yawa mutane sukan kira ni su man godiya bisa ga abubuwa. In mace ta zo ta ce ga abin da ke damunta, mijinta ya juya mata baya ko ba ta samun kulawa daga gare shi ko kyautatawa da ni, to idan na ba ta shawara kuma na haɗa mata ɗan abin da ya dace ta je ta yi amfani da shi, wata ma in Allah da za ka ga ta kira ni, wata ma har kyauta takan yi ma. Satin gama akwai wadda ta kira ni ta zo ta mun kyauta, ta mun godiya, mai gidanta ya dawo daga Saudiyya, na haɗa mata kaya ta ji daɗin su sosai kuma ya mata kyauta wadda ma ba ta yi tunani ba.